To akwai, ina da tsokaci a kai. Akwai wani gyara. Ba za mu fasa kira ba da jawo hankali akan cewa Malam Yusuf Baban Chinedu, wannan saƙon ina so ya kai maka. Dan Allah, dan girman Allah, ka yi ƙoƙari ka nemi malaman sunna, ka yi karatu na addinin musulunci a hannunsu. Al'ummar musulmi da su karu da kai sosai. Amma kuskure ne a lokacin da ka baro wata barna da aikin barna, a daidai lokacin ka taso, idan ka zo ka zamo malami mai karantarwa, ka dinga kutse kan abin da baka da ilimi a kansa. Akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba. Wannan abu yana cikin abin da za ka koma, maimakon ka ya kasance kana aiki wa musulunci, da ka koma kana ruguza musulunci ta wani gefe guda baka sani ba. Shi musulunci karatu ne cikinsa daga sama har ƙasa. Iqra shine wahayinmu na farko. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka tsaya qadra ilmik, gwargwadon abin da Allah ya baka na iliminka. Abin da baka sani baka dinga ƙoƙari kana tuntuban malamai na gaba da kai. Wannan zai taimake ka. Akwai maganan da kai a hiranku da Ali Jita ɗin nan, akwai kuskure a cikin wannan magana, ba ƙarami ba, ba ƙaramin kuskure ba. Kwanakin baya Ali Jita da G-Boy yake ko Hellboy ne sunansa ne? Da Soja Boy. Ali Jita, Soja Boy yayi magana akan cewa waƙa haramun ne. Wanda ana yi program akan wannan abu. Na kalli kita annasu, wani bawan Allah ya tura min, na duba na gani, sai yake cewa sai shi Ali Jitan ne ko Soja Boy ne yake cewa idan ya samu hadisi ne, na jin ko Ali Jitan ne yake cin in ya samu dalili da yake tabbatar da waƙa haramun ne zai bari. Na karanto masa hadisan, kuma ina fatan saƙon ya kai masa a lokacin. Hadisan da suke gwada waƙa haramun ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana waƙe da kiɗa haramun ne. Saboda haka abin da Soja Boy yake faɗa akan maganan cewa da waƙa tsirara tsirara, da waƙan da aka sa kaya, da waƙan da 'yan Amerika suka yi, da waƙan da aka yi da yaren Hausa, duk sunansu waƙa, da kiɗa duk sunansu waƙa, kuma matsayin su ɗaya shari'a musulunci, matsayin su ɗaya. Ba wani malami da ya isa ya zo ya mata wanke-wanke a cikinta, babu. Sana'ar waƙa sana'a ce ta batsala, sana'a ce ta rashin mutunci. Ka nemi sana'an yi kawai. Kawai shine magana. Sannan ka ce wai baka da sana'a saboda haka yayi zaka yi, wannan ba dalili ba ne ba. Allah bai turo ka nan duniya ka zo ka kama waƙa ba da kiɗa ba. Bai turo ka ka koma ɗan hip hop ba. Ko da wasa, akwai sana'o'i daban-daban. Su waɗanda suke kafinta ba suka zaba wa kansu wannan ba? To saboda haka kai ma ka bar wakan ka koma aikin kafinta, ko ka koma aikin mason, ko ka koma aikin tiles, ko ka koma kasuwanci. In ka ki kuma da ka mutu ka je ka hadu da Allah. Saboda haka akwai maganan da ya faɗa, maganan da nake son yi gyara a kai shine tattaunawansu, ina tsammanin shekaran jiya ne suka yi abin ne ko jiya ne, tattaunawan nasu, Ali Jita ya masa wani tambaya, sai ke ce masa me fahimtansa dangane da kiɗa da waƙa. Ta lokacin ma dai ban ji ya ba da amsa ba har zuwa ƙarshe afka abin da ya faɗa ba. Me fahimtarsa? To ya kamata ka sani kai abin nan gashi na da suna Ali Jita da kai da Malam Yusuf Baban Chinedu, dukkaninku ba wanda ya kai a shari'ar musulunci ya faɗi maganan ya ce ga fahimtarsa akan wani abu. Kiɗa da waƙa Allah ne da manzansa suka hana. Saboda haka baka da wata fahimta akai. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya kawai da kai, baka da wani fahimta akan kiɗa da waƙa, baka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da shi waƙa ba, waƙa bai dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka Allah ya koya masa ambaton Allah ne da karatun alqur'ani mai girma. Kaji wannan? Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce mawaka da ka gansu waɗanda suke bin su su ne rafkanannu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullah ibn Abbas ya ce ba kowa ba ne da Abdullah ibn Mas'ud suka ce waɗannan mawaka ne. Yana daga cikin alaman tashin alkiyama shine za a ga mutane da su zo yastahilluna al-hir, suna za su zo suna halatta kiɗa da waƙa.
Suna halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka kiɗa da waƙa haramun ne, baka da wata fahimta akai. Maganan Allah ɗauka ake yi, ba fahimtan ka zaka ɗauka ba. Baka da fahimta akan wannan. Akan kiɗa da waƙa baka da fahimta, Ali Jita, baka da shi. Kawai ɗauka zaka yi. Allah ya ce kiɗa haramun ne, manzo Allah ya haramta kiɗa da waƙa, to hukuncin da aka ɗauka. Baka da wata fahimta, kar ka kuskura wani malami ya batar da kai ka ɗauka kana da wata fahimta. Baka da shi, baka da wannan zarra, baka da shi. Ka ji wannan? Ku kula matuƙa sosai, addinin Musulunci ba abun wasa ba ne. Yawa, saboda in kana so ka yi magana akan tsarin shari'ar Musulunci har ya kasance da ka iya buɗe baki ka ce ga wata fahimta irin taka, to da aiki a gaban ka, Malam Ali Jita, da aiki a gaban ka jazur. Dole ka ajiye abin da kake, ka tattara ka koma makaranta, ka je ka yi karatu mai zurfi tukunna, ka kai rutubatul ijtihad kafin tukunna. Alal aqalli shine a samu kana da haddan hadisan da ba su yi ƙasar 50,000 ba. Ƙaramin lissafi kenan shine ko a same ka kana da haddan hadisai 10,000 kafin tukunna ka iya buɗe baki da littattafai. Alal aƙalli ya kasance akwai littattafan da ka san su wanda ka yi karatu a cikinsu, a samu akwai littattafai sama da 5,000 a ƙaramin lissafi, kafin tukunna da ka iya buɗe baki ka ce ga fahimtanka akan wani abu. Saboda haka da aiki a gabanka kafin tukunna ka ce me fahimtanka akan kaza. Kai waye kai addinin Musulunci? Sai ka yi karatu tukunna. Ba ka da wata fahimta, kai ɗan bi ne, kai muƙalladi ne, bi da ka yi, amma baka da wata fahimta. An ji wannan? Saboda haka wannan gyara ne da na fuskantar da ita zuwa ga shi Ali Jita da kwanakin baya yake magana kan in ya samu hujja na faɗin manzon Allah akan waƙa haramun ne zai bari. To ka nemi sana'a. Wallahi waƙa haramun ne, kiɗa haramun ne, kiɗa da waƙa haramun ne. Ka nemi sana'an yi kawai, ka tuba zuwa ga Allah. Waya tuba ila Allah. A wancan lokacin na yi program da na tura muku sako a lokacin da kai da wannan soja boy din. Ku ji tsoron Allah, ku daina wannan kada kada da rairayen, ka nemi sana'an yi tun kafin ka mutu ka je ka da Allah. Yawa, batu na biyu, gyara na biyu akan maganan a Malam Yusuf Baban Chinedu. Ina daɗa ba da shawari, Malam Yusuf, a kuma ka dukufa gaban malamai, ka ci gaba da da'awarka na kiran waɗanda ba musulmai ba suna shiga addinin Musulunci. Insha Allah ta'ala wannan abu ne mai kyau, amma ka ci gaba da karatu, ka ci gaba da karatu. Akwai abubuwan da suke cikin addinin Musulunci da yawa wanda suna bukatan ka san su gaskiya. In baka sani ba, ka dinga yin shiru. Addinin Musulunci yayi magana kan cewa malaman addinin Musulunci ba sa karantan Bible da sauransu, ba su san abin da ke cikin sa ba, ballantana su yi wa'azi da shi. Saboda haka wannan abin kamar naƙasu ne wa malaman. A'a, ba aibi ba ne. Ba mu ne ba ma karantan littafin Bible domin mu yi wa'azi da shi ba, annabi ne ya hana karantawa. Kaga ya kamata kai karatu, kai tambaya tukunna kafin ka zo kai magana. Shine duk lokacin da aka ce maka annabi ya hana kaza ko ya ce kar a yi kaza, to wannan wani abu ne wanda yake na daban. Saboda haka a tsarinmu na addinin Musulunci babu inda Musulunci ya baka umarni ka je ka kai wani course, ka zauna ziriyan wai kawai domin ka je ka karanta me? Ka karanta Bible, ka haddace shi, ka zo ka ce wai wa'azi da ka dinga yi da shi. Musulunci ya hana wannan. Musulunci ya hana wannan. Duk yadda kake kallon abun a matsayin abu mai kyau ne, a matsayin za ka yi quoting, ka kalubalanci Kiristoci domin ka shigo da su addinin Musulunci, to annabi ya hana. Annabi ya hana. Babu inda annabi ya ce ka je kai course zallan Bible da ka je ka karanta. Manzo Allah bai ba da umarni akan wannan ba. Dalili akan haka shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Umar ya zo da wani yanki na Attaura yana karantawa. A lokacin me ya ce masa? Yace masa, wallahi da Musa, Annabi Musa zai dawo, wallahi ma wasi'ahu illa tibai, ba abin da zai sa ya samu mene rabo sai idan ya bi ni. Sadaka babanci ne, duk wannan maganar da ka faɗa kuskure ne, kuskure ne, ya saba wa maganar annabi, ya saba maganar annabi. Ku dinga yin tambaya kafin tukunna ku yi magana. Ku dinga yin tambaya kafin ku yi magana. Akwai abubuwan da idan ka faɗe su zaka jawo baraka da rusa maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma bakin mu ba zai shiru ba. Saboda haka ka dinga tsayuwa kadar ilmika. Duk wanda zai taba annabi, kowaye shi, ba za mu daga masa kafa ba. Ya kamata ku san wannan. Muna da red line akan wannan. Yawa, saboda haka ƙoƙarin da kake, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma lalle wannan abubuwan da kake kutsa musu akwai bukatan ilimi fa akan su. Ka tsaya akan iliminka. Duk abin da baka san shi ba, Malam Yusuf, dan girman Allah ka dinga tambayan malamai akai. Kar ka zo social media yana tafiya abin zaka yada wani abin da warware shi zai zame maka aiki. Warware shi zai zame maka aiki. Saboda haka wannan abin da Malam Baban Chinedu ya faɗa kuskure ne. Kuskure ne wannan abin. Wannan kuskure ne. Sadaka ba malamai ne suke kin karanta littafin Attaura ba, annabi ne ya hana. Da littafin Injila annabi ne ya hana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana ka je ka zauna ka dukufa ka yi course guda digirinka akan me? Akan Bible. Digirinka, masters ɗinka akan Bible, manzo Allah ya hana wannan a matsayinka na musulmi. Amma babu laifi idan ka tashi zaka kafa dalili, so ake wa'azinmu da Qur'ani zamu yi, Qur'ani ya ishe mu. Saboda littafin su akwai laifi a cikin sa, akwai sauye-sauye. Saboda haka shi yasa dan ka san Bible baya gwada ka san addini. Ka san wannan. Yawa. Yakfina duk dalilan da muke nema a Alqur'ani mai girma ya ishe mu. Amma babu laifi idan ana musu wa'azi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba sa su ɗauko at-Taura ya gwada musu, su ɗauko kai littafin su na mene? Na Injila ya gwada musu. To babu laifi ka karanci dan wani abu daga ciki, ko idan kana neman wani dalili ka ce a kawo littafin su kai kafa musu kwatin da shi. Annabi ya taba yin haka. To kaga mun samu wannan annabi yayi, amma annabi bai dukufa ya karanta littafin su duka ya ba da umarni aka aje karanta ba. Wannan manzo Allah bai mana umarni akan wannan ba. Kuskure ne wannan. An ji wannan? Yawa. Saboda haka addinin mu addini ne, addini ya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Addinin mu addini ne mai turaka malam. Duk abin da ka gan cikin addinin musulunci akwai turaka a kansa. Saboda haka babu laifi ka ɗauko Bible ka buɗe ka ce ya zo a cikin kaza. Kafin ku yi, za ku yi zama da mutum, sai ka je ka karanta abin inda kake so da dalilanka, sai ka zo ka kafa mishi, gashi a waje kaza, gashi a waje kaza. Amma ka dukufa kai karatunka kullum akan Bible ne, baka san Qur'ani ba, baka san hadisan Annabi, baka san maqasid shari'a, baka san usul ba. Wannan manzo Allah ya hana wannan. Ya hana. Annabi ne ya hana. Shi yasa kaga malaman ba su damu da yin abin ba. Umarnin annabi suke bi. Wannan shine gyaran da nake buƙatar malam Baban Chinedu ya gyara. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ƙoƙari da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi. Kokari da suke na ƙoƙarin yada musulunci da musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba da waɗannan maguzawa da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa masa abin a cikin mizani. Amma ina ba da shawari, musulunci fa na bukatan karatu, malam Baban Chinedu, sai an yi karatu mai zurfi sosai fa. Sai an yi karatu mai zurfi. Wannan shine yana cikin kurakuran da Malam Albani Zaria yake ya ta zargin malaman Ahlus Sunna da shi. Idan mutum yana wani abu ya bari, yana dawowa sai ya zama malami ba tare da yayi karatu ba. Yawa. To ba laifi ba ne idan kana wani abu, kana wani laifi, sai ka gane, sai ka tuba, sai ka zo kana yin wa'azi, wannan ba matsala ba ne. Amma matsalar shine ka kasa tsayuwa a iya iliminka. Wannan shine matsala. Fasto ya shigo addinin musulunci, to ba zai samu malami a yau ba. To me zai koya muku? Ku za ku koyar da shi. Saboda kuskure ne a ɗauke shi sai a ce za a je wajen wa'azi da shi, me ya sani addinin musulunci? Sai kun karantar da shi tukunna, ya zauna yi karatu na musulunci, ya karanci musulunci na shekara 2, shekara 3, daga nan ci gaba. In gon ga zai muku amfani, to ku dinga tafiya tare da shi, kuna yi kuna tarere shi. Yanzu kaman malam Baban Chinedu yana ƙoƙari sosai, to sai a dinga yi ana tarerayansa. In aka ga kuskure a gyara masa, in an ga kuskure a gyara masa, kuma a dinga masa umarni da ishara ya dinga ya tafi je karatun addinin musulunci. Dan shi malamin comparative ne na turanci. To kaga karantan addinin musulunci da yaren da ba addinin ya koyar da shi ba, fahimtarsa zai maka wahala. Akwai wahala a ciki. Dole sai ka karanci addinin musulunci da yaren larabci tukunna, ba da zallan turanci ba. Nan za ka fahimci asalin zauƙin yaren ya yake da abubuwan da yaren yake abin nan. Yawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani amsa da ya bayar wanda amsan ya burge ni matuƙa sosai akan maganan wata mata da suka tambaye ta tambaya me yasa musulmai ba sa cin yankansu. Sai ya boga musu misali. Misalin ya fita mai kyau. Yace musu Allah madaukakin sarki shine ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Cewa Allah ya ce al-yau na halatta muku daɗaɗan abubuwa, abincin Ahlul kitabi halal ne a gare ku, abincin ku kuma halal ne a gare su.
Sai suka ce to, sai ya ce musulmai kuna da laifi, me yasa ba kwa cin yankansu alhalin Qur'ani ne ya halatta? Sai kristocin suka ji daɗi. Sai ya ce wa kristoci, ya ce to amma kuma da naku. Ya ce ko ni ne a matsayina na musulmi a nan gashi dai na san hukuncin. Kuka yanka abu, ya ce ni ba zan ci ba. Kuka kawo nama ba zan ci ba. Suka ce me dalili? Sai ce dalilin shine saboda ku kuna cin mushi. Ana ci, kuna cin mushi ko ba sa ci ko ba kwa ci? Suka ce suna ci. Ya ce to ku kawo min ayan da ta ce ku ci mushi a Bible. Kaf Bible, daga Bible daga farkonsa har zuwa ƙarshe babu inda aka ce a ci mushi. Ko mun babu hitu. Ya tambayi wani fasto a wajen ya ce masa yaya? Akwai ayan da aka ce a ci mushe? Babu. Ya ce to me yasa kuke ci? To ya kuke gani dan musulmai ba su ci naman kuma bai kamata ku ji haushi ba. Mutum ne da yake cin mushe, zai za ka iya wurgarwa a bola ya je ya ɗauko ya gyara ya sa a miyansa. Ya zo ya kawo maka nama ka ci, ka sani ko mushe ne a ranar? Ta yi balansin ko ba ta yi ba? Kaga ya ba su hujja mai kyau. Ya ce saboda haka shi ya sa ku ga musulmai ba sa cin naman ku saboda kuna cin mushe, kuna amfani da mushe. To kaga wannan amsa ne mai kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi kamar yadda nake faɗa, a Malam Yusuf Baban Chinedu yana cikin mutanen da nake kaddara su sosai musamman a wannan lokacin. Da shi da Malam Adam Ashaka, saboda aikin da suke yi wa addini a daidai wannan lokacin. Allah ban san dai wasu matasa a ƙasan nan masu ƙoƙari wanda social media ta fito da su masu ƙoƙari irin waɗannan matasan ba. Akwai wanda suke ƙoƙari a nan jihar Bauchi masu ƙoƙarin musuluntar da mutane a lunguna irin su Malam Mubarak, su Malam Isa masu da'awa wanda yake nan railway. Suna ƙoƙari matuƙa sosai wajen musuluntarwa. Suna shiga ƙauyuka, mutum zai bar iyalansa ya tafi wata guda ya je yana ta karantarwa. Wasu su karɓi musulunci da sauransu. To kaga wannan babban aiki ne, aiki ne da ya kamata dole mu musu addu'a da fatan alkhairi akai. Kuma na shasha ishara wa masu kuɗin mu, ku nemi waɗannan mutanen, su ne da ku taimaka musu, ku daina tallan kuɗin ku inda bai da amfani sosai. Na faɗa kuma na sake faɗa kuma zan ƙara faɗa. Duk wanda yake so ya taimaka wa addini, Allah ya sa masa a cikin mizanin sa daidai wannan lokacin. Ka nemi wayannan mutanen, suna aiki wa addinin kowa na gari a ƙasa. Ka sa Malam Adam Ashaka su baka account number, ka tura musu, aiki suke wa addini. Su je su musuluntar da mutane. Ka sa su Baban Chinedu, ka sa ya turo maka account number na aikin da'awa, ku sa musu kuɗi su samu kuɗin da za su je su in sun musuluntar da mutane su ringa ɗan kyautata musu. To amma akwai gyaran da na yi ranar again, cewa kuskure ne idan mutum ya musulunta ku dage dolan dole sai kun nema masa abin yi ko sai kun kyautata masa ko sai kun yi wane ne. Mu musulunci ba ma sayan mutum dan yayi musulunci. A ba ma sayan ka dan kai musulunci, amma muna iya kyautata maka, sai dai ba a mai da kyautatawan ya zama wajibi tilas. Hakan na sa a yi ta samun waɗanda za su yi ta shiga musuluncin bogi. Ku gyara wannan. Sai ga idan mutum ya shiga ya musulunta sai ku yi ta dagewa kuna tarerayansa, kun nemi jari kun bashi, kun nemi kaza kun bashi, kun nemi gida kun dora shi. A kai waye wa kakanka haka? Hakkin shine ya musulunta a bisa raɗin kansa, la ikraha fid din. Ba za mu tilasta ka kai musulunci ba. Kazalika kuma in ka shigo cikin musuluncin bai kallafa mana dole sai mun nemi kuɗi mun baka dan ka riƙe musuluncin ka ba. A za mu sake ka ne in muna da shi da mu dan kyautata maka sai mu barka ka je kai aiki wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Aiki zai ku bashi yayi aiki ya zama cikakken musulmi babu bogi. Kai ma aiki kake yi. Yawa. To yanzu an samu wasu ƴan 419 sai mutum ya zo ya ce maka ya musulunta. In ya musulunta ya ce ko ku kyautata masa, shi ya bar sana'ansa an kore shi, ku ba shi jari ko ya bar addinin. Sai ku yi ta buge-buge sai kun nemo miliyan 2 kun bashi. Kai waye da miliyan 2 ya baka?
Ya tattara ya tafi ba koma ruwa da shi.
Kuma daga baya sai ya haɗa kuɗin sai ku zo ku neme shi ku rasa.
Wallahi.
Ku kuka ɓata abun. A musulunci babu inda musulunci ya ce dole idan mutum ya musulunta sai ka nemi jari ka bashi kafin ya zauna cikin musuluncin. Babu inda musulunci ya faɗi wannan. Ko bashi ya yi aiki ya zauna a cikin musuluncin da aikinsa. Musulunci addinin aiki ne, addini na ƙarfin zuciya. Amma wannan baya gwada cewa dan an kyautata masa matsala ne. Wallahi muna buƙatan gyara fa. Wallahi musulman mu da yawa ba san addini ba mala. Wallahi muna buƙatan gyara mala, akwai buƙatan gyara. Jagwab ake sharkaf, haka mutanen mu suke. Ana jike, ana jike. Allah ya kyauta. Saboda haka wayannan gyararraki su ne gyararrakin da nace insha Allah ta'ala za mu yi. An ji wannan, Allah ya samu dace.
Saboda haka maganar da Bin Baz yayi anan akan maganan tuba, yace saboda haka yace ya kamata wanda duk ya san wato ainihin yana ɗaukan hoto ya tuba zuwa ga Allah. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Ikon gyarawa, kowa a cikinmu mai kuskure ne. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Kuma idan muka ji kuskurenmu, mukan yi ƙoƙari mu gyara iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya abin nan ɗinmu akai. Sannan akwai wani lokaci da mutum zai kawo maka magana. Yanzu kaman jiya bayan mun yi karatu, akwai wani bawan Allah, ina tsammanin ɗan siyasa ne, ya kira da muka mun yi dogon tattaunawa da shi, cewa yake yi, ya ce abubuwan da muka faɗa gaskiya ne, ba wanda zai inkari akan wannan, amma shi abin da yake faɗa shine maganan da muka yi akan cewa za a kada APC daga sama har ƙasa. Ce wannan maganan fa gaskiya ta ɗan musu nauyi, ta musu nauyi. To kaga wannan ya gwada cewa saƙon fa yana isa kenan. Daga tashin mu ina tsammanin bai fi awa 3 da wani abu ba ya kira da lokacin. Mun tattauna da shi sosai. To yana ga alamu mai dan jam'iyyar APC ne. Cewa yake wannan magana, yace malam, gaskiya ta yi tsauri, kuma kaga yanzu matasa suna dan considering da magananka, suna jin magananka, wannan maganan fa za ta zame mana matsala mu.
Su gyara shi ma.
Na ce to kaman kana nan, na ce to alhamdulillah, na ce ai jam'iyyar APC kada wata jam'iyyar ta yi ta PDP ta kafu, ko ba haka ba? Ko mutane ne daban-daban daga jam'iyyu suka shigo. Zai cewa 'yan Najeriya da yake a raina musu hankali, ɗan jam'iyyar nan tsohon gwamnan da ya cuce ku, ya ƙi muku titi, ya ƙi muku kaza, shi yake canja sheƙa ya koma wani waje, ba dai wani bane. Halinsa ne, shi ɗin ne, jikinsa ne, hadafinsa ne, ƙudurinsa ne, manufarsa ce, duka dai shi ne. Amma dai jam'iyyar kawai ya bari, sai ku je ku zaɓe shi a can, kuma sai ya sake dawa da iya shegen da ya a wancan lokacin. Da ya kamata mutumin ya kamata ku canja gaba ɗaya, ba jam'iyyar ba. Ta amma sai gashi jam'iyyar mutane suke canjawa, wannan ita ce matsalar. An gane wannan? Sadaka mutum ne. To me ya jawo wannan maganan? Dalili na faɗan haka, na faɗi wannan magana ne don mu tauna muku tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ai jam'iyyar PDP ya ƙatta aka yi mata haɗaka sai da aka kai ta ƙasa. To na rantse da Allah, idan ba ku taro shugaban ƙasa akan tax ɗin nan ba, 'yan jam'iyyar APC tun daga kan shugaban jam'iyya na ƙasa har zuwa na jiha, ku taro shugaban ƙasa akan tax ɗin da yake nema ya kakaba mana. Ku taro shi, ku taro shi kawai. In ba haka ba zai muku kalwa ɗaya ɓata gari. Dalilin da yasa na ce za a kada ku daga sama har ƙasa, kuma za mu yaƙe ku sai an kada ku har kansila ba za ku ci ba, shine mene? Ai kuna da sai kuna da daman, ai shugaban jam'iyya na da daman ya zauna da shugaban ƙasa na jam'iyyarsa ya ba shi shawari akan kaza. To ku yi ƙuduri daga kan shugabanninku na jam'iyya na jihohi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ku tafi ku je ku samu shugaban ƙasa ku gaya masa, to kana ƙoƙarin ruguza jam'iyyar nan, kuma ka sani ba za ka kawo ta ba, ba za ka kawo shugabancin ƙasa ba, saboda matasa sun riga sun ƙudire mu, sun ƙullace mu akan wannan shegiyar tax da za ta shanye jinin jikinmu da kake so ka kawo wa mutane. To saboda haka ka janye ta, ko kuma ka ci shinkafan ƙarshe a bila kai ma. Ka janye ta, ka janye. To in kuka je kuka yi wannan aikin yaƙi, to shi za mu kada shi, ku sai mu yi ku. Maganan ya fito? Amma idan ba ku haɗa kanku kuka je kuka samu shugaban ƙasa ba akan ya janye wannan ƙudurin ba, to ina mai tabbatar muku tun daga kan shugaban ƙasanku har kansilanku, insha Allah ta'ala sai mun yake ku, kuma wallahi sai hancinku ya taɓa ƙasa in Allah ya yarda. Kai in kai nagari ne ma, cikin magana da muka yi da shi ya ce, "Ah, ai malam, a cikin jam'iyyar APC akwai nagartattun mutane waɗanda mutane ne nagari kuma sun amfanar da al'umma." Nace to su bar jam'iyyar, su bari, dan jam'iyyar kan ita yanzu tana neman ta zama wani virus, dan zamu yaƙe ta. In kai nagari ne kana jihar Bauchi, in kai nagari ne kana Kaduna, ka canza jam'iyya, ka bar jam'iyyar. In dai aka sa mana wannan shegiyar tax ta tsotse jinin jikinmu, to wallahi ina mai tabbatar muku insha Allah ta'ala jam'iyyar APC sunanta tarihi, ta zama tarihin Allah yadda. Wannan kudiri muna nan a kansa.
Kuma ma baka sani ba, ni ba kamfen nake ma wata jam'iyya ba. Inda zan yi kamfen ma wata jam'iyya, ka san jam'iyyar da na mata kamfen? Ni kiran da na jima ina yi shekara guda da ya gabata akan shugabanninmu na Izala.
Na.
Ai na shasha kira akan wannan kiran. Na ce maimakon shugaba Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya, maimakon a yi ta zuwa 'yan siyasan nan suna wulaƙanta mana ku, suna gaya muku bakar magana, ranmu na ɓaci. Me zai hana dan Allah ka fito takara ne ka?
In ya kamata.
Da sunan ƙungiya, ku fitar mana da ƙungiya, jam'iyyar sunna. Sunna Party. Yawa, shugaba Balalau shugaban ƙasa. Yawa. Wallahi tallahi za mu mara maka baya. Allah za mu mara maka baya. Wallahi da su zauna suna mana wannan rashin mutuncin. Allah ya ba ku dukiyar da za ku iya fitar da jam'iyya kuma ta rijista a Najeriya. Shin babu kuɗin ne? Wala duk abin da kuke, duk capacity da kuke nema, wallahi Allah ya ba ku. Duk capacity da ake nema, ka gaya mun capacity da shugabannin Izala ba su da shi. Kuɗi akwai, sanuwa akwai, ko babu? Suwaye suka nema, suwaye suka kawo musulmin tiket ne kan? Wai ba malamai ba ne ba? To, ku zauna ku yi magana tsakanin shugaba Balalau da shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir. A tsayar mana da ɗan takara mutum ɗaya a cikin ku. Mu kuma wallahi duk da muna da matsalan fahimta a tsakaninmu da ku, ba ma ƙungiya, wallahi za mu mara muku baya. Ƙungiya dai ba zan yi ta ba har abada, na mata saki 80 ne ni. Ba ni ba ƙungiya har abada. Amma wallahi idan da shugaba Balalau zai tsaya takarar shugaban ƙasa, wallahi zan zaɓe shi kuma zan sa a yi shi. Yawa, wallahi zan sa a yi shi malam. Yawa. Saboda haka shugaba Balalau, wannan kira ne zuwa gare ku da a tsaya ana mana walakanci, ana cin zarafinmu, ana haɗa mu faɗa da ku, ku je ƙofar gidansu jibi mu yi magana a ce mu muku rashin kunya. Gata ku sake komawa mu zo mu yi magana a ce mun sa ku a gaba, a ce ba ma mutunta ku, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Dan Allah shugaba ku tsayar da ɗan takara, dan Allah ka tsaya takara. Ka tsaya takara kawai. Ka tsaya takara, duk capacity da ake nema yana da shi. Yayi karatun boko kuma ya PhD holder ne, dakta ne. Idan kai ba za ka iya ba, sakatare, ka tsayar mana da sakatare. Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ya tsaya takarar shugaban kasa a jam'iyyar Sunna. Yawa. A jam'iyyar Sunna. A fitar mana da jam'iyya mai taken Sunna. Duk wanda zai yi ta yi, wanda ba zai bai sauka. Yawa. Shine. A haba malam. Ina za ka haɗa malami? Ai duk yadda kake kallon su a matsayin cewa suna da kurakurai, ba za ka taɓa haɗa su da wannan rubabbun ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Malam, ko dai taka bi hadisi sai ya dan susa kai.
Ko dai taka hadisin sai ya so saƙeyansa. Da ma wannan fa bai san hadisin ba, bai san addini ba, ba ruwan shi da kai. Saboda haka mu kira ni inda za a inda zan yi campaign ma wata jam'iyya, jam'iyyar Sunna zan mata campaign. Sunna Party. Sunna Party. A tsayar mana da Sunna Party. Duk abin da ake nema muna da shi a cikin ahlus sunna, waɗanda salafiya, waɗanda ba sa ƙungiya, muna da ƴan boko, muna da baristoti, muna da ƴan komi muna da shi. Muna da waɗanda za mu tsaye takarar shugaban ƙasa, muna da sanatoci, muna da reps, muna da masu tsayawa takarar gwamna, duk muna da su. Ta amma abin da ba mu yadda ba shine ba za mu yadda da rubabben da yake raba kafa ba. Ba za mu yadda da rubabben da yake raba kafa, ka tsaya sunna kai tsaye kawai. Yawa, saboda haka kira zuwa ga ƙungiya bi Misra aiha Izalan Jos da Izalan Kaduna, ku tsayar mana da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ku fito da jam'iyya, ku tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa, a je a mata rijista. Mu kuma matasa za mu yi ku. Za mu yi amfani da jarrabawan da Allah ya mana. Matasanmu suna sauraron mu, wallahi za mu tallata ku. Shari'ata ku yi gaskiya, ku yi amana, ku cire ƙungiyanci, a tsaya za a yi aiki wa al'umma kawai, za a kai musulunci gaba, kuma kusa za ku yi shari'ar musulunci a ƙasar. Wannan kawai shine. Ina fata an gane. Wannan kenan. Saboda haka wannan kira ne insha Allah ta'ala zuwa ga shugabannin nan guda biyu na ƙungiyar Izala. Izalan Jos da Izalan Kaduna.
Ku tsayar mana da 'yan takara, ku fitar mana da sunna jam'iyya, jam'iyyar sunna. A fitar da jam'iyyar sunna. A fitar da Sunna Party. Kaga sai a mata suna SP Sunna Party, a mata alama dara-dara inda kowa zai gane alaman masallaci jibgege. Duk wanda ya zo dangwalawa ya sa hannunsa ya dangwala muku akan masallaci. Yawa, akan masallaci. SP Party.
Kara mata da bishiyar dabino.
Yawa. A ƙara mata da bishiyar dabino ko inda kowa zai gani, wanda bai iya karatu ba yana ganin masallaci da bishiyar dabino, ina jam'iyyar sunnan nan take. Baba ya ce daura mun hannuna akai in dangwala. Yawa. Saboda haka ya kamata fa wannan bautan da kuke na kangin bauta ku bashi ma wayannan yan siyasa, a fita a cikin wannan kangin bautan. Muna musu bauta suna komawa suna mene, suna cutar da mu. Ku zauna, ku zauna, ku tattauna, ku fitar mana da jam'iyya kafin 2027. Mun gaji da bautansu. Malamai su fito su kawai su karɓi ƙasar nan malam. Alal akalli muna kyautata muku zato za ku iya yin wani abu, ko kaso 60 kuka rage mana, ai fa lillahi alhamdu an rage. Alal akalli malami dai zai yi wuya a bashi kuɗin titi ya cinye gaba ɗaya, sai yayi. Zai yi. Duk sharrin, duk kuskuren da kake ganin suna kai sun fi dama dama akan wayannan miyagun. Wala sun fi su dama dama malam. Sadaka lokaci yayi shugaba Balalau kira, lokaci yayi Sheikh Sani Yahaya Jingir kira. Maimakon ka zo ka kafa kyamara ana Muslim Muslim, to mu ji ana Sunna Party, Sunna Party. Yawa, kawai shikenan, mun gaji da bautansu. Bauta ya kare. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kira ne kuma muna fatan Allah ya sa saƙon ya kai musu. A daina bauta wa 'yan siyasan da suke koma daga baya su zo suna bautar da ku, suna mai da ku mabarata, suna haɗa ku faɗa da mutane. Ku fito tun da kuna sha'awar mulkin, duk abin da ake yi shigan ku irin na masu mulki ne yanzu. An fita tsarin malanta yanzu. Yawa, riga ne aiki daga sama har ƙasa. Yawa, aiki ne da ga har ƙeya aiki ne. Yawa, ofis ne AC, mota AC. Ko ba haka ba, kuna tafiya kuna sha'awar jiniya. 'Yan agaji ga sunan da uniform a bayan ku. Ko ba haka ba, to a nemo na polisawa ga inda da maka nan mai asali nan. Jiniya mai asali, alaji. Ga sunna, ga daga addini, ga jiniya. Eh? Ba raini, tunda ku kuna gudun raini. Falillahi alhamdu. To saboda haka ni dai kira na kenan. Ban sani ba ko ya kamata matasa mu tashi mu wafaka wannan tunanin. Gaskiya lokaci yayi, 2027 ya kamata kawai malamai su karɓi kasan nan. Eh, malamai su karɓi kasan nan kawai. Mun gaji da mulkin PDP, mun gaji da mulkin APC, mun gaji da mulkin NNPP, mun gaji da kowanne. Yanzu muna buƙatar SP Party, Sunna Party kawai. Sunna. Eh, a sama mana jam'iyyar sunna. Kawai shine wacce za ta mulki mutane cikin gaskiya da amana. Yadda suke bi su je su su yi. Ah, yanzu ba wasu ne suka zage daga cikin suka fitar da ADC ba? Ah? Yawa. Sun mata rijista, sun mata komi, kuma ga su a cikin kasan ana kallon su. Kuma ku je ku yi rijista wa jam'iyyar ku. Kuma 'yan ƙasa ne, kuma akwai kuɗin da da iya komi, akwai kayan aiki. Ba abin da babu. Yawa. Duka wannan izalun guda biyu babu wanda bata da ofishi a Abuja. Kowace babu wanda bata da motocin yawon campaign. Kowace takan kira mutanenta ba kuɗi ta haɗa mutum sama da 30,000 a mene, a taro ɗaya. A stadium ɗaya za a yi wa'azin ƙasa malam. Ɓangaren Kaduna tana tara mutane sama da mutum 30,000 a taro ɗaya. Ɓangaren mene, ɓangaren Jos tana ta haɗa mutane sama da mutum 30,000. Ba wanda ka bashi kuɗi, ba wanda ka tilasta shi, mutum ya zo da kuɗinsa, da kuɗin abincinsa, da kuɗin hayansa na abin nan, na hotel, duka suke zuwa. Kuma babu mene, suna amsa kira ne dan Allah. Yaya kuke ji shugaba Balalau idan a yau kace jam'iyya ne za ka yi creating ɗinta wacce kawai za ta yi aiki ne wa addinin musulunci, da ta kafa shari'ar musulunci ne a Najeriya? Za a amsa kira ko ba za a amsa ba? Allahu akbar. Shine wallahi za mu amsa kira, za mu amsa.
Shugaba Sani Yahaya Jingir, ya kake ji jama'an da kake tarawa a wa'azin ƙasa? In a yau ka haɗa ka kirayi wa'annan mutanen, ko ka sai da za a yi wa'azin ƙasa, akwai mutanen da suke zuwa tun daga Lagos, akwai wanda suke zuwa su kwana a sanyi saboda mene? Saboda kiran musulunci, saboda ina? Saboda wa'azin da za su saurara. To lokaci yayi da ya kamata wa'annan malaman su cire al'ummar Najeriya cikin ƙangin bauta. Maimakon taron wa'azin ƙasa da ake yi, a haɗa al'ummar Najeriya a kan tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ku fitar da Sunna Party, ku je kuma ta mene, ku yi rijista a INEC, a yi rijista a INEC, a cire 'yan takara, ku zauna a tattauna, a zauna a tattauna. Shugaba Bala Lau ya zamo shugaban ƙasa, zamo shugaban ƙasa, ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Idan shugaba Sani Yahaya Jingir ya ƙi mene, ya ƙi janye masa, su fito takara dukansu, duk wanda ya ci falillahi alhamdu. In shi ya ƙi ya janye ma wannan, su fito takara dukansu. In wannan ya ci a primary election, wannan ya janye ma wannan, shikenan. Wannan shine kiranmu. Amma wannan kangin bautan ya isa haka, wannan mulkin gurguzancin, wannan mulkin fir'aunancin ya isa haka. Ya kamata ku kawo ƙarshensa, kuma ba za ku kawo ƙarshensa da wani ba. Ku kuma kuna sha'awar mulkin, kuna sha'awa sosai. To ku fito kawai, ku fito kawai, ku fito kawai a kashe boss ɗin, magana ya ƙare, kafin su zo su rusa mana ƙasa. Ku fito kawai, lokaci yayi, lokaci yayi yawa. Saboda haka ni ba kamfen nake ma wata jam'iyya a gefe ba. Ni inda zan yi kamfen ma wa jam'iyya, jam'iyyar sunna ne za mu mata, da sa ran za ta yi shari'ar musulunci, mu kori demokradiyya insha Allah. Wannan shine insha Allah ta'ala. To kaji kenan. Saboda haka mutanen jam'iyyar APC da kuka guntsa a jiya, ku yi haƙuri. Eh, haka karatun yake. Duk wani mutumin kirki in yana bukatan ya zauna a jam'iyyar APC, to ku je ku kame hannun shugabanku akan maganar tsotsan jininmu da zai yi akan mene, akan tax. Wallahi idan kun ki, wallahi za mu yaƙe ku idan aka buga gangan mene, gangan siyasa. Idan zaɓe ya zo, wallahi za ku sha mamaki, wallahi za ku sha mamaki. A wannan karan za ku sha mamaki insha Allah ta'ala. Za ku ga inda kuɗinku ba zai aiki ba in Allah ya yarda. Za ku ga inda kuɗinku ba zai aiki ba. Ko zaɓen Muslim Muslim ticket, ana yaudarar su wai kuɗinsu ne kawo su, wallahi ƙarya ne. Wallahi gwamnatin Muslim Muslim ticket ba kuɗi ne kawo ta ba, ba kuɗi ba ne, ba kuɗi ba ne. Wallahi malamai ne suka kawo ta, kuma aka zo aka walakanta su, aka ci mutuncinsu, aka kaskantar da su. To lokaci yayi. Kuma kar ka damu da maganar cewa dan muna cewa za mu yi shari'a musulunci, ya za mu yi. A zaɓen Muslim Muslim ticket ba wani Krista da ake kiransa da suna Krista da ya zaɓe musulmi, babu. Ya ci ko bai ci ba? Sadaka mu yanzu a arewa mun riga mun fahimta, zaɓe ashe za mu iya mu kaɗan mu kawo ƙasar. Ai 20 wannan zaɓen da aka yi na Muslim Muslim 2022 ne aka yi ko 2023 da aka yi ta, ai ta riga ta kasa ƙasar nan, ai ta raba su. Kiristoci abinsu suka je suka yi a gefe, musulmai suka yi nasu, sai kuma ‘yan babu ruwan musulma suna tsaka tsakiya, sai kuma wanda ba su yi ba, akwai wanda ba su yi zaɓe mawa gaba ɗaya. To ƙasan ta raba kanta. A fito, ku fito ku tsayar mana da jam'iyya kawai. Yawa, ku fito ku tsayar mana da jam'iyya kawai, magana kenan. Ni fahimta ta kenan, kuma wallahi za mu yi ku. Yawa, ni dai duk wani ɗalibi salafi wanda baya ƙungiyar Izala yake da fahimtar ƙungiya ba daidai ba ne. Dan idan an tsayar mana da ɗan takara ɗan ƙungiya, wallahi za mu zaɓe ka. Za mu zaɓe ka wallahi. Bambancin fahimtar da yake tsakaninmu da kuma ba gaba muke da 'yan Izala ba. Na sha faɗa wannan magana, ni ba na gaba da wani ɗan Izala, ni ba wani ɗan Izala nake gaba da shi. A fahimtar da yake kanta ne ba na tare da ita har abada, dan ni ba dan yi ƙungiya ba har abada. Shine. Ina fata an gane, kuma ina yakanta. To amma hakan ba zai hana idan aka fito takara na sunna mu mara mata baya ba. Sai dai da muka fahimci mutum ba addini ba ne a gabansa, to wannan kuma za mu yake shi.
Wanda muka fahimci duniya ce a gabansa da son gamsar da 'yan bid'a, to ko ya fito ba za mu zaɓe shi ba. Ka tsaya kawai, ka tsaya mene? Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Ka tsaya a mataki ɗaya, dan duk mutumin da ya iya ha'intan aqidarsa, to ka kiyayi kanka, zai iya ha'intanka a rayuwa. Mutumin da a aqidansa na sunna yake raba kafa, yana can yana nan, to ka kiyaye shi. Ina ba ta an gane, ka kiyaye shi. Zai iya raba kafa akan mene? A mu'amala ma. Duk wanda ya iya raba mu'amala, aqidarsa ta izala da take gwada alwala'u wal bara'u ya watsar da ita, aqidarsa ta sunna ya watsar da ita, ya gwada kauyanci ne, to an ka zaɓe shi, ka sani kai ma zai iya mai da kai, zai iya zaluntanka, dan ya ha'inci Allah, zai iya ha'intanka. Amma wasu kurakurai na sunnoni wanda ba a yin su, wanda muke ta magana akan a gyara da sauransu, wannan wasu kurakurai ne wanda babu laifi a kansu, za su iya gyarawa gaba. Yawa fahimtar su akan ƙungiya ba za su gushe ba akai, mu kuma za mu gushe muna kira akan cewa a bari ba. Wannan duka wannan ba zai hana mene ba mu zo a ceto al'umma, tunda kuna sha'awan abun nan, a ceto al'umma. A nan Bauchi akwai ɗan izalan da zai iya tsayawa takara, mu zaɓe shi insha Allah. A gwamna, a reps, duk muna da shi. Kai, akwai gwamnan da fa yanzu haka secondary ya gama, kuma gwamna ne a ƙasar nan, secondary ne da shi, secondary ne. To ka gaya mana malamanmu daga masu diploma sai masu digiri sai masu PhD sai masu kaza. Lokaci yayi. Yawa, lokaci yayi. Yawa, saboda haka iya abin da ya kamata kenan kawai, amma lokaci yayi da ya kamata wannan kangin bautan a fita a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya sa su amsa kira, su fito su amsa kira kawai. A yi mana S party, SP party kawai, sunna party, sunna party. Sadaka mu kiran da muke yi shine shugabannin nan guda biyu su fito takara, su fito takara ko su fitar da mene wakilai nagartattu kawai a wuce wajen. Ku je ku yi rijista a sabuwar jam'iyya, ku tsaye da jam'iyyar ku kawai, shine gaskiyar magana. Ba wani maganan kwana-kwana a ciki. Yawa, ba wani abin da 'yan siyasan ƙasar da suke da shi wanda ba ku da shi, babu shi. Jama'a ne kuna, Allah ya ba ku. Yawa, yawo da tawaga ne da jiniya kuma kuna yi. Haka ne? Yawa, capacity ne kun nema, ko ba haka ba? Yawa, shine jama'a ne Allah ya ba ku da ma bazan ku suke taka rawa. In sun tashi neman mutanen, ina suke zuwa? Wajen ku suke zuwa. To saboda haka ku fito kawai takara, ku fito kawai takara, ku fito takara kawai, ku fito takara mala, ku fito takara, ku fito takara. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya kan wannan hadisin insha Allah ta'ala sati na gaba, sai dai hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda yake magana manzo sallama ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi suratun wala kalbun wala junubun. Malaiku ba sa shiga gidan da ya kasance akwai kare ko hoto ko kuma da mai janaba a cikin gida din. So wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Hadisi 63. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Na halaccin zuwa
Taron ɗaurin aure bai da asali a musulunci, bid'a ne idan mutane suka ɗauke shi a matsayin addini. Ina fatan ka gane, saboda manzo Allah bai yi taron ɗaurin aure ba. Kuma yana cikin bidiyoyin da ya kamata mutane su mene su nisance shi. Shi yasa idan yanzu dan uwanka zai aure a Kaduna, ka tafi wajen taron ɗaurin aurensa ka kashe kuɗin ka naira 100,000 kuɗin mai, ka je ka dawo, ka je ka yi aikin banza, ba zumunci ba ne. Waliyinsa shaida mutum ɗaya ko mutum biyu ya isa a daura aure, shikenan. A in ba a ɗauke shi a matsayin addini ba, mutum ya ɗauka matsayin taro, ai ba a ce masa bid'a ai. Abin da zai zama biki biki bid'a ne, shari'a ta hana shi. Tana against din wannan. Sadaka mutane da suke bata kuɗin man su su je Maiduguri taron shaidan ɗaurin aure bid'a ne. Ka zo Bauchi shaidan ɗaurin aure bai da asali. Ba lada. Amma in ka zo walima, ka gane wannan akwai lada akai. Mutum ya gayyace ka zai yi aure, sai gayyace ka ba shaidan ɗaurin auren ba, sai gayyace ka waliman aurensa. In ka zo walima akwai lada saboda annabi yayi. An gane? Wannan kenan. Amma shaidan ɗaurin aure bid'a ne. Ba inda aka ce maka ka zo ka shaida, ku zo ku shaida ku da yawa. Ba inda aka faɗa addinin musulunci. Kuma wannan shine makani na tataburza tsakaninmu da mutane a yau. Wannan kenan. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Malam, alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Magana na wayar da kan mutane da ake yi.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Saboda yanzu mutane ma ko wani abun da yake damu su a kayan rashin kin ɗaukan gaskiya.
Haka.
Da bin ra'ayinsu.
Na'am.
To malam, makiyanka akwai su. Kuma Allah ya karo su.
Eh.
Amma Allah ya raba ka da shirin su.
Amin, amin.
Kuma muna da su na ɗaukar wasu ma yanzu suka zo.
Gaskiya ne.
Amma da muke shi ne Allah ya raba mu da shirin su.
Amin, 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 amin.
Akan maganar ɗaukar hoto da kai.
Akan magana ɗaukan hoto.
Eh, akwai wani doktan da kwanaki da ka fito kaɗan yi fatattaka.
Eh.
Ya fito ya je wani bincike bincike.
Na'am.
Ya zo ya buga shafin shi, ana shafin shi ya sake abun ne.
Na'am.
Wala amma duk abun da ya ɗauko ya ji ya tattara hujjojin shi, amma ni ban ji hadisin da ya ce inna shaddan nasa.
Eh, inna shaddan nasi azab. Na'am, yawmal qiyamati almusawwirun. Eh.
Ba wannan hadisi ni ban ganta ba. To malam, abin da nake so shine a sake karanta masa wannan sunan littafi ya je ɗauke kaɗai ta.
Sosai.
Sake karantawa.
Sosai, sosai, ƙwarai da gaske. San zuciya ne kawai malam. Amma ya riga ya sani da irin wancan miya muguwar fatawansu akai suka daura mu akan keken bera a lokacin.
Na'am.
Yawa, cewa a'a, ai shi wannan bayi da inuwa, shi bayi da wane ne, duk da wannan muka makale da mu ma muka ta ɗaukan hoton. Daga baya na zo na fahimci kai wannan abun fa akwai son zuciya a cikin sa wallahi. Me dalilin da yasa annabi zai faɗi magana ka zo kana kwanakin da abun? Wallahi rana guda wallahi na zauna na ɗauki wani littafi na ɗauka ina karatu a cikin sa, wallahi ina karatu ina karatu ko na zo na cimma wasu hadisai burjik a tare wanda suke magana akan hoto da maganganu akan maganan hoto haramun ne. Masail na at-taswir. Sai na zo na sake tarar da wannan magana na karanta muku na ƙaryen da aka yi wa Usaimin. Kuma wallahi malamin da nake kyautata masa zato, wallahi shi a wajen a bakinsa na fara jin maganan cewa Usaimin ya halatta hoto. Wallahi daga baya na zo na samu ashe Usaimin ya ƙaryata, ƙarya ya ce aka masa. Wallahi malam. Ka ji kenan.
Kuma malam, abin da yasa ake cewa Abin da ake cewa malamai su daina, malamai su daina.
Allah ya sawake. Na'am. Eh.
To yanzu za ka samu wani yana ɗaukar hoto. Ka ce mai daina, ai sai ce maka ai
Ai malam mai ma su malam wani ma suna yi.
malami kaza ma na kuma a ƙasar nan babu kalansa.
Eh.
Kaga wannan wani sharri ne ya jawo. Kuma wani ɓarna ne a ƙarƙashin sa ake kafa hujja.
Sosai, sosai, sosai.
Sai sa ake ta cewa su daina.
Musamman su Malam Tijjani na ana ganin girman sa, amma in kana fara magana ana cewa ga su Malam Tijjani ilimi ga shi sun shekara.
A ai ba maganan ta'ayyinin wani malami ba, malamai gaba ɗaya bi siffa, amma malaman ƙasan nan. Kusan malaman ƙasan nan ɗaiɗai ne wanda ba sa ɗaukan hoto.
90% suna ɗaukar.
Yawa, wanda ba sa ɗauka ana ɗaukan mu mutashaddiduna ne, salafiyun. Amma malaman da suke indimami zuwa ga ƙungiya da daman su suna ɗaukan hoto. Daman su suna ɗauka. Suna ɗauka. Saboda shi yasa ni ko mutum waje na ya zo ziyara haka ya zo muka yi magana da shi ya ce ya za ɗauki hoton, ce masa ni ba na ɗaukan hoto ne. Ba na ɗaukan hoto. Ya an kana so mu yi wani abu magana da kai shine sai dai ko mu yi rakwadin na nasiha da zaka je ka sa wa ƴan uwanka ko kuma mu yi bidiyo. Ga ni ga ka muna zaune wanda zaka je ka gwada wa ƴan uwanka cewa ka zo ka kawo mana ziyara kuma gashi mun gaisa da kai. Amma hoto la abadan. Tun daga lokacin da na gane haka ba na ɗauka. Wanda ne a baya na nemi Allah ya yafe mu. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ne guda biyu.
Na'am.
Na farko, matsayin suna ma waɗanda aka haife su ɗan biyu, canjawa ko kuma bari musu Hassan da Husaini ya fi
Na'am. Matsayin suna na ‘yan biyu ka ce musu Hassan da Husaini ko ka canja musu suna, wannan zaɓin ka ne. Ba inda manzo Allah ya tagayyidi akan ka haifi ‘yan biyu dole ka sa musu Hassan da Husaini. A'a. Su kai Hassan da Husaini fa ba fa ‘yan biyu ne da tare aka haife su a lokaci guda ba. Mutane fa ba su gane ba. A'a. Yawa. Ba wai lokaci guda aka haife su ba. Abin nan ba. Akwai rata ina tsammanin na shekara guda ne a tsakaninsu. Ko wani abu makamancin haka. In ba na manta tarihin ba ne haka. Amma ba wai ‘yan biyu ne aka haife su lokaci guda ba. Shine manzo Allah ya sa wa ɗayan Hassan, ɗayan ya sa masa Husaini. Yawa.
Tambaya na biyu shine ɗa ne wadda aka haife shi babu aure,
Na'am. Na'am. Ɗa ne aka haifa ba aure, na'am.
wadda baban ya karɓe shi kuma ya riƙe shi a hannunsa, wanda ya haife shi ɗin.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ya ci gadonsa ko kuma?
A'a, ba zai ci gadonsa ba. Duk ɗan da aka samu ba ta hanyar aure ba, mazhaban Malikiya da sauran mazahib sun gwada ba zai ci gado ba. Shafi'iyya, mazhaban Shafi'iyya ne suke ganin cewa za a raba gado da shi in dai uban yayi da ɗansa ne. Eh, in dai yayi da ɗansa ne.
To amma zancen da yafi inganci shine ba a cin yaron ba zai ci gado ba, duk ɗan da ba a samu ta fuskan aure ba, ko da uban ya yi itirafi akan ɗansa ne, to ba za a raba gado da shi ba. Wannan shine fatawan da tafi inganci. Amma uban sai dai masa ihsani kafin rasuwansa, yana iya ɗaukan wani abu sai ya bashi na jari, ya je ya ci gaba da ya masa ihsani a matsayin wani abu ko ya kyautata masa. Amma an tashi rabon gado, ɗan da ba ta hanyar aure ba baya cin gado. Mazhaban Shafi'iyya ne kawai suke ganin cewa zai iya cin gado. Wannan kenan. Na Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna fatan Allah ya sa wa'annan shugabanni na ƙungiya su amsa wannan kira. Su amsa wannan kira. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu na Najeriya. Dan alamu na gwada cewa ƙasar yadda take tafiya, malamai ne kawai da su iya kawo ƙarshen matsala. Wanda suke jin tsoron Allah, wanda ake dan kyautata musu zato. Malaman ba za su iya ba, to su wakilta ɗaliban su masu tsoron Allah. Ai akwai ɗalibai da suke jikin su masu tsoron Allah. A tsatsai da su a cikin a jam'iyyar da aka creating, aka mata rijista, a tsaye da su a cikin jam'iyyun, a wakilta su, a mara musu baya. Mu kuma insha Allah ta'ala duk da mu amsa kira in Allah ya yarda. Yawa. A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati da Allah ya.